Wani labari mara daɗi da ya zo mana cewa an sami ɓarkewar ambaliyar ruwa sakamakon girgizar ƙasar wato kudancin Turkiya da arewacin Siriya, a wani yanki na Siriya ɗin da wani yanki na ƙasar Misira. Ƙasashen duniya na ci gaba da kai tallafi ga ƙasar Turkiya bayan girgizar ƙasa mafi muni da aka yi a ƙasar tun bayan 1999. Wato sama da kimanin shekaru 24 kenan an taɓa yin wata girgizar ƙasa a ƙasar Turkiya ɗin wacce ta munana. Sai dai a wannan karan, wannan girgizar ƙasar da aka yi a shekara ta 2023 ta fi kowace muni. Kusan ma an ce ba a taɓa ganin irin ta ba a ƙasar Turkiya da wasu guraren. Domin girgizar ƙasa ce da ta bayi ga riftawar manya-manyan benaye, bene mai hawa 10, 20, gidaje, an yi asarar rayuka birjik, an ji raunuka, an yi asarar dukiya, gidaje, masana'antu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Hakan ce ta sa gaba ɗaya ƙasashen duniya hankalinsu ya tashi tsakanin musulmansu da waɗanda ba musulmansu ba. Har ta kai ga ƙasashe irin su Amurka da sauran ƙasashen Turai suna tura da tallafi ga ita wannan ƙasa. A halin da ake ciki yanzu, ƙasashe manya-manya sun aika da tallafi mai ban mamaki. Ƙasar Saudiya ita ce akan gaba wajen tallafa Turkiya, ba dare ba rana, kullum ana ta aikawa da tallafi ga ƙasar ta Turkiya. Ga wasu motoci da Saudiya waɗanda ba a ganin iyakarsu, Saudiya ta taimakawa da Turkiya da abubuwan da take buƙata na tallafi, wataƙila kayayyakin abinci ne da suturu da sauransu.
Haka ita ma ƙasar Jamus ta ba da gagarumar gudunmawa, kamar yadda kamfanin sadarwa na ƙasar ya ba da damar kira ga wato zuwa Turkiya da Siriya kyauta har zuwa ranar 17 ga wannan watan da muke ciki. Kaga kenan kusan ya ba da damar kusan sati guda kenan za a yi kira kyauta, duk wanda zai kira zuwa Turkiya ko Siriya kyauta ne. Wataƙila ƙasar Jamus ta yi haka ne domin ta sauƙaƙe wa masu kaiwa Turkiya tallafi hanyar ba su tallafi ɗin. Haka ƙasar Taiwan ita ma ta ba da gudunmawa, inda shugaban ƙasar Taiwan da vice ɗinsa suka ba da gudunmawar albashin wata guda domin tallafa ayyukan agajin girgizar ƙasa na ƙasar Turkiya. Ba shakka wannan ƙoƙari ne ita ma Taiwan ta yi, a ce shugaban ƙasa da mataimaki sun sallama ainihin wato ko albashinsu domin ba da gudunmawa ga ƙasa wacce girgizar ƙasa ta faɗa mata. Ba shakka wannan shi ma abin jinjinawa ne. Haka ƙasar Turkiya da ainihin Siriya suke ci gaba da karɓar tallafi daga ƙasashen sassan duniya baki ɗaya. Sai dai duk da irin wannan tallafi da suke samu, 'yan ƙasar sun kasa samun natsuwa, domin kuwa suna ta yin gudun hijira don gudun kada wannan girgizar ƙasar ta rutsa da su. Kuma a halin da ake ciki yanzu, ƙasar Turkiya ta sanya dokar ta ɓaci a wasu yankuna da wannan abin ya faru tsawon watanni 3. Me yasa ƙasar ta sanya dokar ta ɓaci? Tana gudun kada mutane su fito su tafi wani wajen ne? Idan haka ne an kulle mutane a gida, girgizar ƙasar ta ainihin rutsa da su, ko ku a'a ta sanya dokar ta ɓaci ne don gudun kada abin ya ƙara ta'azzara? Wannan shine abin da muka kasa ganewa, wace hikima ce ta sa aka sa musu dokar ta ɓaci.
Raɗaɗin girgizar ƙasar Siriya da Turkiya bai gama gushewa ba, sai gashi kuma ambaliyar ruwa ta ƙara biyo baya a wani yanki na Siriya da Misira. Wani labari mara daɗi da ya zo mana cewa an samu ɓarkewar ambaliyar ruwa sakamakon girgizar ƙasar wato kudancin Turkiya da arewacin Siriya a wani yanki na Siriya ɗin da wani yanki na ƙasar Misira, wanda ya bayi ga barazana ga ƙauyuka da dama waɗanda ake jin tsoron zuwa wani ɗan lokaci ƙauyuka da yawa suna iya nutsewa sakamakon wannan ambaliyar ruwa a yankunan da muka ambata muku. Tekun Orontes wani teku ne da yake da kimanin nisan kilomita 571 a yammacin Asiya, wanda ya faro daga ƙasar Lebanon ya bi ta cikin ƙasar Siriya. Shi ne mafi girman teku a yankin. Wannan teku ya yi wa ƙauyuka da dama na Siriya ƙawanya. To sakamakon wannan girgizar ƙasa ta Turkiyya da Siriya, wato wannan teku na Orontes ya ɓalle, an sami wato tsatsagewar, wato me za a ce kenan, danni ko wannan wato ko madatsa ta ruwa, ya kasance wannan ruwa ya ambaliya ya kutso cikin wasu ƙauyuka na Siriya. Mafi girman ƙauyen da hatsarin ya shafa wani ƙauye ne mai suna Talul. Shi yasa shi kansa dannan da ya iyaka da tsakanin gari da shi wannan teku suna kiransa da suna wato ko madatsar ruwa ta Talul, saboda shi ne wanda ya sha makance tsakanin Siriya, daga nan ya fara wato iyaka tsakanin Siriya da wannan teku. To ya tsage, ya fashe, ya yi ambaliya cikin garuruwa, wanda hakan ya kai ga wato hukumar wato kare haƙƙin fararen hula, civil defense ta ƙasar Syria, ta tsoratar da 'yan mazauna wannan yanki da su kula da wannan teku, komai yana iya faruwa. Bayan kasancewar yayi ambaliya ya fara shanye gidaje, a halin da ake ciki yanzu 'yan ƙasa na cikin ɗari-ɗari, sun fara samun ɗauki na motoci waɗanda suke ɗauke su daga wannan yankin. Duk da irin ƙoƙarin da ake na kwashe su, to amma yawan su ya wuce yanda ake tunani. Hakan ce ta sa suna ta kuka, suna kira da gaggauta kawo su motoci, ƙarin motoci na ɗebe su ko jirage domin wato su tsira da rayukansu gabanin abin da wannan hukuma ta wato ko civil defense ta tsoratar a wannan yanki. To fa wannan barazana bata taƙaita a iya Siriya ba, ta shafi wasu ɓangarori kamar irin su birnin Alexandria, wato Iskandariya da muka sani, ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Egypt wato Misra. Shi ma ya fuskanci mummunar ambaliyar ruwa wacce ta shanye gidaje sakamakon wannan muguwar girgizar ƙasa wacce aka yi a yankuna na Siriya da ainihin wato ko Turkiya.
Haka Allah Subhanahu wa ta'ala yake jarraba bayinsa da abin da ya so a san da ya so, domin ya nuna buwayarsa da cikar ikonsa Subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ba mu ikon cikawa da imani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.